Da dama maza da suka tashi neman aure, kyawun fuskar 'ya mace da kyawun ƙirar jikinta da kyawun suturar da take sawa da daɗin muryarta, kai da ma nasabarta, sukan yaudari wasu mazan wajen zaɓin matar da za su aura. Ya kamata a ce ka tsaya ka lura, kada waɗannan abubuwa da muka lissafo na baya ya ruɗe ka, ka je ka yi auren da za ka dawo kana da na sani, ko kuma gabaki ɗaya ka rikita tsarin rayuwar zamantakewarka ta aure da ma iyalin da za ka samu. Ya kamata ka dube ta ba don waɗannan abubuwan da muka zayyano a sama ba. Shin ita wannan ɗin da kake son aure ta cancanci zama matarka? Shin ta cancanci zama uwar 'ya'yanka wadda za ku gina iyali masu albarka tare da ita? Shin ta cancanci zama surika ga wajen iyayenka da 'yan uwanka? Shin ta cancanci zama matarka da za ka yi alfahari da ita ga duniya ta sani? Shin ta cancanci wadda za ta iya riƙe ma amana aure? Shin wannan matar da za ka aura tana da nasabar da za ka yi alfahari da ita a matsayin matarka? Ya kamata ka yi nazari, ba wai kyan fuskanta ko kuma nasabarta ta wajen wani abu ba, ko kuma kyawun ƙirar jikinta ko kuma irin daɗin muryarta ko dai wasu abubuwa da su suka ruɗe ka zuwa gare ta. Ya kamata ka dubi wasu abubuwa muhimmai wanda za su sa ka alfahari da ita bayan kun yi aure a matsayin matarka, wadda kowa zai taya ka murna a kai, ba wanda za a zo maka jaje ba ana cewa Allah ya kiyaye ko kuma sai haƙuri. Allah ya sa mu dace.